Neman addu'a na shine Allah ya taimake ni, ya bani dama in fita kunyansu da kuma in fita kunyan mutanen Chikun gabaki ɗaya. To, da farko na Allah godiya saboda wannan daman da ya bani, kuma ina wa shugabannin wannan ƙungiya na gida-gida godiya. Abin ya dan taba man zuciya da suka fitar da wannan maganan cewa sun amince gaba ɗayansu su bani goyon baya a zaɓen da ke zuwa ran 19 ga wannan wata na Oktoba da muke ciki. Abin godiya ne sosai wurin Allah da kuma wurin jama'a mutanen cikin, musamman wannan movement din na gida-gida. Neman addu'a na shine Allah ya taimake ni, ya bani dama in fita kunyansu da kuma in fita kunyan mutanen Chikun gabaki ɗaya. Ina godiya.
Wannan yana nufin cewa daukacin magoya bayan jam'iyyar APGA Labour za su yi ka kenan a zaɓen da ke?
A'a, ba zan ce jam'iyyar Labour ba ce gaba ɗaya, domin daga bayanan da suka yi sun nuna cewa akwai wasu 'yan jam'iyyun da su ma suna cikin wannan ƙungiyar na gida-gida. Ana misalin akwai jam'iyyar mu ta APC, wasu na ciki, akwai 'yan Labour a ciki, akwai 'yan APGA a ciki, akwai 'yan PDP a ciki, akwai 'yan NNPP ma duk a ciki. So ƙungiya ne da ya kunshe mutane daban-daban daga jam'iyyu daban-daban. So ina fata mun fahimci wurin ba jam'iyya ba ce, amma ƙungiya ne na siyasa wanda kuma sukan duba na cancanta su ga waye ne ya kamata a bashi goyon baya domin ci gaban mutanen karamar hukumar Chikun.
Duk ƙoƙarin nan da kuke yi, ba za a samu ci gaba ba idan har mutane ba su fito zaɓe ba. Me za ka ce ga mutane na ganin cewa lallai su fito zaɓe a ranar zaɓe?
To, a kullum da inda na je taro ina ƙarfafa mutane cewa in Allah ya kai mu ranar zaɓen nan a fito. Wannan dama ne da Allah ya ba ma kowane ɗan adam wanda ya kai shekarun zaɓe, kuma gwamnati tana ƙarfafa mutane a fito a yi zaɓe. Idan baka fito ka zaɓe wanda zai taimake ka ko kuma al'ummanka ba, in ka bari wanda bai da tunaninka a zuciyan shi ko bai da tausayinka a zuciyan shi ya zama shugaba, sai abin da ka gani. Amma idan ka fito ko kuma mun fito, aka haɗa hannu, aka duba waye ne zai cice al'umma daga halin da suke ciki, waye yake da tausayi kuma ya taimake mutanensa, to idan muka fito zaɓe ana iya samun nasarar zaɓin shugaba na gari.